Umar, Umar, me kake har yanzu baka tashi daga bacci ba? Me kake yi har yanzu baka tashi daga bacci sai yanzu zaka taso kana mummutsuka ido?
Ah, uwar gida, me wannan, me Umar yake har yanzu a gida bai tafi makaranta ba har yanzu?
Wallahi yanzu nake shirin in shirya shi ya samu ya tafi makaranta.
A to ya kamata ya sauri ya tafi tun da lokacin makaranta ya kamata, ina ɗauka ma tuntuni ya tafi, ya kamata ya shirya ya tafi makaranta yanzu.
Shikenan, ba damuwa. A dawo lafiya.
Dan Allah ya sa ni na fita.
Allah ya taimaka. Sai ka tashi ka je ka shirya ka tafi makaranta. Kai sauri fa.
Nazir, ka yi assignment ɗin da Malam Ibrahim ya baka?
Yi mana, ina koma gida ne.
Umar fa?
A ni ban ba.
Me kake har yanzu baka yi rubutun da Malam Ibrahim ya baka ba?
Ai ni duk weekend ɗin nan ma kwata-kwata ni ban yi komai ba, komawa na gida kawai rubuce-rubucen waƙoƙi nake yi.
Wai kai har yanzu baka daina wannan rubuce-rubucen waƙoƙin ba?
Nazir, ka san ba zan iya haƙura da rubuce-rubucen waƙan nan ba ko?
Amma ai ka san babanku ba son waƙa. Ni sa'i ne?
Morning. Kun kammala aikin da na baku?
Kammala.
To kawo naku. Ina aikin da na baka? Kai dama aikin da na baka ba shi yanzu aikin da na baka daman waƙa ka rubuto min a ciki? Dama baka ji? To tashi mu je wajen principal. Yau sai ya san halin da muke ciki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ah. Uwar gida, ina yaron nan Umar, ina Umar yake?
Wallahi tun da ya dawo daga makaranta ya fita bai sake dawowa gidan nan ba har yanzu.
Yaron nan ina jakarsa take?
Tana can ya ajiye ta.
Jakan makarantarsa?
Eh, ita ɗin.
Ɗauko min.
To shikenan.
Ɗauko min na gani.
To, lafiya malam. Yake neman jaka rai a ɓace? Allah ya sa lafiya.
Ɗauko min na duba. Yaron nan. Kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa ba? Kin ga abin da yaron nan yake yi ko? Kalli ki gani abin da yaron nan yake yi a makaranta. Waƙoƙi ko ba abin da yake yi sai rubutun waƙoƙi a makaranta.
Waƙa kuma, malam?
Waƙa mana.
Na shiga uku.
Yanzu principal ɗinsu ya kira na har makarantar, ya faɗa ya shaida min kuma cewa idan suka sake kama shi yana wannan rubutun waƙoƙin, ko rasa za su yi.
Waƙa. Na shiga uku ne Jamila, abin da ɗan nan zai ja min kenan, waƙa kuma.
A to, gashi nan dai, ki duba da yake zaki gani. Ni tafi, zai zo isa ni kuma zai zo har gida isa ni.
Na shiga uku ne Jamila, wannan ɗa so yake ja min masifa a cikin gidan nan, ni ban san yadda zan yi da wannan ɗa ba. Allah zai shirya min shi. Allah zai shirye shi. Kawai abin da zan ce, Allah ya shirya shi.
Kaga duk lokacin da na sake kama ka kana rubutun waƙoƙi ko kuma yawo da wannan yaran ba su ke kokoya maka, wallahi za ka ga inda zan yi. Karatu na saka ni, ba rubutun waƙoƙi ba. Ka tsaya ka mai da hankali akan karatunka. Ana faɗa muku magana amma ba kwa ɗauka, ba kwa ji.
Ka yi haƙuri malam, insha Allahu zai mai da hankali akan karatu. Kai kuma kana jin faɗin da yake maka. Ni fa na gaji da kan ƙaran nan da yake kawo min kullum, ya ce takardunka baka da aikin yi sai rubutun waƙa. Don haka ka mai da hankali kan karatu.
A yi haƙuri Abba, insha Allah ba zan sake ba.
Kama sake ka ga idan zan yi da kai, za ka ga idan za mu yi da kai a cikin gidan nan.
Ni fa na gaji da kan ƙaran nan da yake kawo min kullum, kana mai da hankali kan rubutun waƙa. Ba ne maka faɗa ba, na ce ka mai da hankali kan karatu, karatu ya fi muhimmanci.
Kama ya rabu da shi, ya ma ƙara ɗin, zai ga idan zan yi da shi a gidan nan, zai ga idan za mu yi da shi.
Ka yi haƙuri, insha Allahu ba zai sake ba.
Ya ma ƙara ɗin, za mu haɗu.
Allah ya shirya shi. Mahaifinka fa baya son wannan rubuce-rubucen da kake yi. Ya kamata ka mai da hankali akan karatunka.
Ni fa Umma wallahi waƙa nake so. Dan Allah kar ki bari baba ya sani, ya hana ni cika burina.
Na ji, za ka iya cika burinka, amma ka mai da hankali akan karatu domin karatu ya fi maka muhimmanci. Sabida haka, shawara ta, ka mai da hankali akan karatu. Insha Allahu za ka yi waƙa kuma za ta zama maka riga. Ka ji, karatu ya fi komai muhimmanci a rayuwa. Ita waƙa zuwa take, shi kuma karatu abu ne in ya wuce ka ya riga ya wuce. Ka ji dai abin da na gaya maka ko? Ka dage kai karatu, za ka yi nasara. Allah ya maka albarka, ya shirya ka shirin addinin Musulunci.
Na gode Umma.
Allah ya yi albarka.
Ni ne marubuci kuma ni ne darakta a cikin wannan fim ɗin Baiwa da Ɗaukaka. Baiwa da Ɗaukaka is the one of the movie that I love it. I love everything in the movie. Komai da komai ina son sa na cikin fim ɗin because a guri na abin alfahari ne a ce yau gashi.
Kowa da kowa masoya na, barka.
Wato, ɗora kyamara kan.
Ni dai suna na Aisha Abubakar Garba. An fi kira na da Momi 'Yan Tiyata.
Wanda matsayi kika taka a cikin wannan fim?
Na taka matsayi a matsayin uwa kuma baba Umar.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam, sannu da dawowa.
Yawa, sannu. Ina yaron nan Umar?
Wallahi ya fita.
Kin gani irin ta ko? Kin ga irin ta ko? Ke me yasa wai me yasa ba kya son ki dinga tsaye da yaron nan kina zaunar da shi kina bashi tarbiyya ne? Wai ke wace irin mutum da haka ne? Aure zan ƙara. Na samu wasu za su Aure zan ƙara.
Me ka ce? Au, shi yasa na ga kwana biyu ka canja kenan, ka ce leƙe-leƙen da kake da wayar da nake ji tana ringing, ashe neman aure kake.
Kwarai kuwa.
To shi
To ga yaro ƙarami an tsaya ki bashi tarbiyya kin kasa.
To shikenan, ai hakan ka gani ka auro ni ban da tarbiyya ko ba zan bashi tarbiyya ba, amma duk da rashin tarbiyya kake so maka, bari in gani in na buge ka sai mu ga wanda zaka auro da ita wallahi a gidan nan.
A cikin
Duba da fina-finan da ne a baya, yawancin fina-finai da muka yi na culture, al'ada, ba mu taɓa yin wani fim da za a yi showing ɗin gari haka ko ƙyalƙyali haka ba. Wannan shine fim ɗinmu na farko da muka fara yin shi a birni. So gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi aiki da ku, na ji daɗi yin aiki da kowa da kowa da ya samu da ya yi appearance a cikin fim ɗin. So na ji daɗin aiki da su. Sannan ina miƙa more especially ma artist ɗin, saboda mutane sun kula su ga sababbin artist muka aiki da su a fim ɗin. So gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi sosai wallahi.
Masoyana, ina wa kowa da kowa barka a cikin mu je to. Masoyana, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi a cikin wannan fim ɗin mai suna Baiwa da Ɗaukaka. Mu ci gaba da kasancewa tare. Na bar ku lafiya.
Ka tashi ka je ka shirya ka tafi makaranta, ka yi wanka sannan ka shirya ka wuce makaranta. Eh, yana waje.
Kamar
Rayuwar suwa? Ka jama'a. A wace irin rayuwa kake yi?
Bayan gari ba kake.
Wace irin rayuwa kake yi?
Kafin ka ji kukan mutum ba ka ji kukan mutum.
PRO? On set, eh, a ba.
Faruk ya ce ya idan ya dawo.
Zai munafunci kenan.
Yau haka yake faɗa, ai baka gurin da wai ga baka kura sai kana gurin ba zai faɗi magana ba. Kuma Allah ba ni da dan canza.
Mana sosai.
Kai ko hoda da za a Mace za ta yi wata 3 tana sa sai samun da wuri a ta kusa kariya a kaina.
Allah. Ni ce ga inda ake transformation. Tsaba wahala. Wallahi Allah.
Babban jarumi?
Na ɗauka na ga ko ba irin ta iPhone. Ko ba wai yaya.
Eh. Babban jarumi kenan.
To ai